Girma ciyaman jagoran wannan tafiya, Allah madaukakin sarki ya saka da alheri. An sami jawabi kuma alhamdulillah jawabi ya fito a ƙarara dalla-dalla. Kusan yanzu insha Allah waɗanda duk aka kirawo, ko da waɗanda ma suka fara halartar wannan taron yau, sun ji dai irin abubuwa da aka yi sosai. To daga cikin duk irin ayyukan dai da muka yi tun daga ƙarshen Oktoba 2024 zuwa yanzu, akwai tantance ƙasashen da za a gayyata. Da farko da ƙasashen ma ba su kai 10 ba, har aka zo aka dinga ƙari har kusan zuwa jiya lokacin da muka ambaci ƙasashe an samu ƙasashe 19. Amma daga baya da na je na ƙara dubawa sosai sai na ga ba 19 ba ne, 20 ne, wanda yanzu insha Allah zan bayyana su kowa ya ji. Kuma kusan daga ko'ina, kowane geographical location, kusan yanzu insha Allah muna ga cewa mun ɗauko gwargwadon dai yadda za mu iya, sai kuma kila ta iya yiwa a samu wasu, amma dai nan gaba a matsayin musabaka ta farko Allah ya yarda waɗannan ƙasashe da aka zaƙo aka zaƙulo za mu ji cewa in Allah ya yarda sun yi. Ƙasa ta farko ita ce Nigeria, ƙasa ta biyu Niger, ƙasa ta uku Cameroon, ƙasa ta huɗu Ghana, ƙasa ta biyar Chadi, ƙasa ta shida Senegal, ƙasa ta bakwai Kenya, ƙasa ta takwas Tanzania, ƙasa ta tara Mauritania, ƙasa ta 10 Egypt, ƙasa ta 11 Morocco, ƙasa ta 12 Libya, ƙasa ta 13 Algeria, ƙasa ta 14 Saudiya, ƙasa ta 15 Kuwait, ƙasa ta 16 Qatar, ƙasa ta 17 Malaysia, ƙasa ta 18 Ingila, ƙasa ta 19 UAE, ƙasa ta 20 USA. To waɗannan dai kusan su ne insha Allahu ƙasashen da muka tabbatar akan cewa za a gayyace su zuwa wannan musabaka mai albarka. Daga cikin tsare-tsaren da muka yi, akwai shi kan shi tattaunawa akan ainihin wane ma suna za a ba ita kanta wannan musabaka da za a yi. Shi ma ƙarshe an tsaya akan cewa inwanin ita wannan musabaka shine Musabaqatu Majlisi Ahlil Qur'anil Alamiyya bi Nigeria. Shine kusan wannan suna ko wannan take, kuma an tarjama shi zuwa harshe na Turanci kamar yadda za a gani. Sannan kuma mun zo akan maganan shi'ar ko logo da za a ba ita wannan musabaka, sai muka sa cewa za mu sa logonta shine zai zama akwai allo, akwai alƙalami a cikin tawada, saboda ya nuna ainihin mu a ɗariƙa al'ula wadda muka ba a nan Najeriya wajen karantar da Alƙur'ani da koyar da shi da haddace shi. To shine ya zama cewa akwai allo, akwai alƙalami a cikin tawada. To wannan shine ainihin wato shi'ar nata. Sannan a farko-farko da aka zo an kawo cewa garin da za a gudanar da ita wannan musabaka an sa garuruwa guda uku ihtimal, amma dai dama tun a farko shine ya zama cewa plan ɗinmu na farko shine Jos, plan na biyu Kano, plan na uku Abuja. To amma dai an kai an kawo dai yanzu har yanzu muna nan akan insha Allah za a yi wannan musabaka ne a Jos. Illa an ya sha Allah kuma wannan ba mu sani ba, amma dai har yanzu plan ɗinmu akan haka yake cewa musabaka a Jos za a yi bi iznillahi, kuma a Jos ɗin za a yi. Saboda wasu maqasid da objectives da aka bayyana sosai wanda yana da kyau za a yi a Jos ɗin. Amma mun sa cewa idan an zo rufewa shine za a tafi Abuja, a Abuja za a rufe musabaka, amma za a gudanar da ita a nan Jos, za kuma a rufe ta a Abuja. To daga cikin abin da muka ce furu na musabaka waɗanda categories da za mu fara da su shine cewa akwai category na farko shine category ƙira'o'i guda bakwai. As-sughra, al-qira'atu sab' as-sughra, wadda Abu Amr Dani ya rubuta a Taysir Imam Shatibi ya waƙe a cikin manzumarsa wato Hirzul Amani ko yawwa, wadda aka fi sani da Shatibiyya. So za a yi akan tilawa akan ƙira'o'i guda bakwai.
Sannan da kuma hadda na matanin Shatibiya da kuma sharhin Taqribul Ma'ani, ƙari da kuma Fara'idul Hisan wanda yake akan Abdul Ali. Mun kawo wannan littafi, mun kawo ƙarshe dai Fara'idul Hisan ne da kuma wasu Taqribul Ma'ani domin ya kasance ita musabakar tamu ta zama tana da bambanci akan sauran musabakoki na duniya da ake yi. Aƙalla idan ana yin abu kai ma sai ka zo ka ce za ka yi, ana son ka yi idafatu shay'in jadid wanda yumayyiz kai ko yumayyiz abin da kai za ka yi akan sauran na baya. In ba haka ba ka zama kana takrar. To shine abin da ya sa muka kawo a matsayin miza. Sannan sai far'i na biyu, shi kuma wannan far'i na farko maza ne zalla, ba wake da shinkafa ba ne. Zallan zallan maza ne, jam'ul muzakkari salim ne, ba zai karɓi wani jinsi ya shige shi ba. Sai far'i na biyu, shi kuma far'i ne na izu 60 tare da matanin Jazariya, tare da matanin Jazariya. Shi kuma wannan far'i na biyu shine far'in da aka sa jam'ul mu'annath salim. Duk wanda ba zai iya karɓa ba, la yuqbalu ya shiga ciki, to ba zai shiga ba. To wannan su ne mata wannan abin nan. Amma babu wani far'i wanda ya zama jam'u taksir da zai haɗa kowa da kowa, babu. Amma ta iya yiwa kila nan gaba abubuwa na musabaka da taɓawurat, mai yiwa a samu wani far'i nan gaba da zai zama jam'u taksir inda za a zo a goga yayi. Amma dai ya zuwa yanzu waɗannan far'i guda biyu kaɗai muke da su, shine far'in maza sabo qira'at, far'in mata Qur'ani izu 60. Kowace ƙasa za mu ba ta tiket na waɗannan 'yan takara guda biyu, sai dai idan ƙasa ta ce ba ta da su duka sai ta kawo waɗanda suke da su, amma dai a tsarinmu shine cewa za a kawo wannan. Sai ita Najeriya ce da muka ce za mu sa mutane, za mu sa 'yan takara biyu a kowane far'i. Misali, a far'in maza za mu kawo 'yan Najeriya 'yan takara guda biyu, a far'i na mata ma su ma za mu kawo guda biyu. To amma akwai wata shawara mai ƙarfi daga wajen wani malami mai ƙarfi da ya ce ya kamata Najeriya mu sa 'yan takara uku uku. To amma har yanzu tana nan ta hata. To gwani ya ce amma karɓa. To shikenan zai zama muna da guda uku insha Allah 'yan takara. Yawwa.
Kun zama sai appointment letter.
Akwai shurut da aka sa na 'yan takara. Akwai shurut da muka sa na 'yan takara wanda duk wanda zai takara a wannan musabaka din, to dole ya kamata ya zama cewa bai karya waɗannan sharuɗa ba. To zan iya ƙara bayyana su, ta iya yiwa akwai manya da suka abin nan, ta iya yiwa kuma kamar da yadda muka faɗa cewa waɗannan abubuwan da muke faɗa har yanzu ƙofar da za a ba mu shawara ba ta rufe ba, amma dai yanzu za mu faɗi shuruɗin in akwai wasu, amma dai ba a nan ba, sai dai a tura mana ta a rubuce cewa ana ganin kaza da kaza. Insha Allah idan mun ga shawara ta fi abin da muka ambata, in Allah da za mu ɗauke ta, kamar yadda muka yi bayani cewa mu dai babban dama abin da muke so shine mu ga cewa lalle an yi wannan musabaka ɗin ta kai martaba ta ƙololuwa gwargwadon iko. To daga cikin waɗannan shurut na farko shine an yakuna almutasabiqu hamilan li jinsiyati dawlati allati yumathiluha. Dole ne in dai ka zo ka ce kai ɗan Najeriya ne, ya zama cewa lalle kana da abin da yake tabbatar da cewa kai ɗan Najeriya ne. In dai ba in muka ga kai ba ɗan Najeriya ba ne ko ba ka da shaidar da za ta tabbatar da haka, to ba za ka yi wannan musabaka ba. Na biyu, Allah ya kuna kad masala dawlatan ukhra fi ba'd al-musabaqat al-qur'aniyya. Ta iya yiwa ya zama cewa ka taɓa yi wa ƙasarka, to za ka iya shiga tamu. Amma idan ka taɓa yi wa wata ƙasar sannan sai kuma ka zo mana da kuma shaida ta wata ƙasar, ba za mu karɓe ka ba. Amma misali a ce mutum ya taɓa yi wa Nijar musabaka, Sannan kuma sai ya zo mana da shaida ta cewa shi ɗan Najeriya ne, to a nan ba za mu yadda ya shiga ba. Amma idan ya taɓa yi wa Najeriya a wata ƙasa, sai ya zo kuma tamu, shi ma kuma aka zo ya cancanta, to zai iya yi. Shine ma'anan cewa Allah ya kuna kad matsala daulatan ukhra fi ba'd al-musabaqat al-qur'aniyya. Abu na uku, Allah ya tajawaza umrul mutasabiq fil far'i al-awwal, kamar yana daga cikin abin da aka ja layi. Alfar'ul awwal na qira'at, kada ya kasance shekarunsa sun wuce a shekara muka abin nan. To yanzu
Zai kai ƙarshe.
To daga ciki abu na biyar shine an yakuna hafizan li muqarrar al-far' alladhi yushariku fihi ma'a mura'ati ahkam at-tajwid. Wannan shi ma yana daga cikin sharadai. Na shida, an yaltazim الزي الرسمية للدولة التي يمثلها أثناء المسابقة وأنشطتها. In dai aka zo lokacin da za a yi musabaka, to kowane mutum ana son ya zama cewa yana cikin kaya, tufafi na al'adar ƙasarsa, ba na wata al'ada ba. Na gaba, an ya kuna multaziman bil adabi wa ta'alimi din al-islami. Wannan su ma yana daga cikin sharaɗin da muke so mu ga cewa ɗan takara ya ainihin ya tahalla biha. Sannan an yaltazima maq'adahu alladhi yaq'udu fihi waqt al-musabaqa. Kusan a lokacin musabaka duk 'yan takara kowa yana da wajen zamansa muhaddad, ba kowa zai je ya zauna a ko ina ba ne, a kowa yana da zama wajen zama wanda yake muhaddad. Na gaba shine Allah yusharika fi akthara min far'in wahid, shine ya kasance a ce mutum ɗaya yayi takara a far'in maza, yayi a far'in mata, shi ma wannan ba zai yi ba, kawai far'i ɗaya mutum zai yi. To kusan a dunkule waɗannan su ne shurut waɗanda muka ambata na ɗan takara wanda zai yi takara a ita wannan musabaka mai girma.
Dan ci gaba minti.
Ok, na mata, shekaru na mata, alfar'u sani shi kuma shine aka ce cewa kada umruha ya tajawaz 20 sana. Alfar'u sani, kada ta wuce shekara 20. Shi kuma far'ul awwal shekara 25. Amma kamar yadda na faɗa, hadha mahallul lil iqtirah wal dirasa aidan, na'am, wal niqash. To su ma alƙalai mun sa musu shurut.
Maryam Bashir Sani. Akwai Bashir.
A ɗan jira ni kaɗan da Allah.
Maryam Bashir Sani. Amma in aka faɗa da wannan da ko mutane za su fi. Shi ke da ci gaba.
To su kansu alƙalan da za su yi musharaka, waɗanda sun an zo zaɓa, dole za a kalli waɗannan abubuwa kamar haka. Na farko, Allah ya tajawaza al-muhakkimu fi hadhihi al-musabaqa 70 aman. In ya wuce shekara 70 ba za mu rashaha shi ba. Amma in dai ya kasance tahta 70 to babu laifi. Na biyu, an yakuna arifan bil qira'ati al-ashr as-sughra. Wannan shine aqal ma yutatallabu min, shine ya kasance arifan bil qira'ati al-ashr as-sughra. Amma a'la fa bila had, amma zai iya hadawa har shadha, babu laifi. Sannan na uku, an yakuna sahihal badan wal basar, cewa banda lafiya ta jiki to ya kasance idan sama yana da lafiya. Na huɗu, an yakuna adilan. Wannan shi ma alkali ko a ko ina ma ana buƙatar ya zama haka. Na biyar, shi ma an yaltazima ziyar rasmi li daulatihi, a lokacin da ake musabaka zai kasance yana matsala hatta al'ada a shigarsa da tufafinsa. To Yanzu za mu tsaya saboda ganin lokaci, za mu tsaya a haka, amma dai gaskiya abin da nake so in an karar da mu shine daidai gwargwado duk kusan abubuwa da yawa da musabaka take buƙata da tsari da yake buƙata, gaskiya an yi shi daidai gwargwado. Kuma har yanzu, musamman bayan an zo yanzu an raba appointment letter da kwamitin da mutum yake, idan 'yan kwamiti sun je sun zauna, za su yi sub committees, za su ga abubuwan da ya kamata su yi. In su akan abin da muka ba su, za su iya ganin cewa suna buƙatar su ƙara gwargwadon abin da suka yi, kuma in an dawo mana da shi za mu duba duk abin da muka ga ya dace, in Allah ya yarda za mu karɓa a matsayin ƙari. Saboda kamar yadda muka ambata, ita ce hanyar da kaɗai za mu iya yi mu ga cewa lallai an samu wato cooperation daga ko'ina da kuma ta'awun. To shi dai wannan bawan Allah tarih, okay, mun sa cewa date lokacin da muke sa ran za mu yi wannan musabaka shine ƙarshen Safar da farkon Rabiul Awwal mai zuwa. Ƙarshen Safar shine lokacin da aka gama musabaka ta duniya ta Saudiya. An gama musabaka ta duniya ta Saudiya an dawo, to insha Allah a lokacin ne mu kuma tamu za ta fara.
Za a ba ma kowa minti biyu biyu, za ta yi magana.
Maza? Ok, kalandar Bature za ta zama Sai na duba.
Ba ta zo? To ke za ki yi? Goodwill message ne. Fatan alheri. Goodwill message. Goodwill message.
دكتور في تجديد.
Okay. Jamila ba ta zo ba, so za mu sa kan wata Mara Mu'ad.
Na. To, ashe an yi an akwai ma magana ta shekarun 'yan takara, alfar'ul awwal abin nan shekara 30, alfar'ul Thani shekara 25. Yawa, shekara 25 wannan shine.
Bismillah.